Hanyoyi 10 da za ka iya samun kuɗi a online. Abu na farko da ya kamata ka sani shine freelancing. Freelancing, za ka iya amfani da ilimin freelancing ka bada wani skill da ka iya, misali rubutu ne ko kuma design na coding, ma'ana ƙirƙirar website da sauransu, mutane su dinga biyan ka kuɗi. Sai abu na biyu, e-commerce. E-commerce, za ka iya sai da wasu abubuwa ta hanyar kai linking da website na sai da kayayyaki online, wanda ta nan idan ka sayar za su baka percentage na riba. Sai abu na uku shine affiliate marketing. Affiliate marketing shine ka samu wani abu da wani kamfani yake sayarwa, sai kai promoting ɗinsa. Idan kai promoting, ma'ana ka tallata shi, idan ka siyar za a baka wani percentage na riba. Sai abu na huɗu shine dropshipping. Dropshipping shi kuma watakan hanya ne da za ka iya dinga sai da kayayyaki shi ma ta online ta hanyar ka ƙirƙiri website da kuma, amma duka kayan ba naka bane ba. Kuma ta hakan za ka samu riba, ma'ana za ka haɗa mai siya da siyarwa, kai kuma kana ɗan tsakiya ka samu ribar ka. Sai abu na biyar shine ka ƙirƙiri kwasa-kwasai, ma'ana ilimi wanda yake a dunkule, wanda yake kwas ne za ka dinga sayarwa da mutane domin su ma su amfana da ilimin su gyara rayuwarsu. Sai abu na shida shine harkar cryptocurrency. Misali ka dinga trading, ka sai crypto ka sai da shi bayan yayi, misali idan yayi arha ka sai da shi, ka siye shi kai, idan yayi tsada kuma ka sayar da shi da daraja. Sai abu na bakwai shine blogging. Blogging shine ka dinga kamar posting, misali ta hanyar posting ɗin nan wasu za su iya baka talla, kai musu posting ta hanyar wannan website ɗin naka, ko kuma a dinga sama talla a dinga biyan ka kuɗi. Sai abu na takwas shine social media influence. Idan ka zama misali wanda kake da followers da yawa, zai iya baka dama brand, manyan kamfaninnika su zo su haɗa alaƙa da kai, kai musu talla su biya ka kuɗaɗe da yawa. Sai abu na tara shine ka ƙirƙiri application wanda yake na waya ne, ko dai na sai da kayayyaki ko na wani abu, ko kuma ma application ne wanda kawai mutane za su dinga amfani da shi a sama talla a ciki, ko kuma ka dinga sai da wasu abubuwa a cikinsa ta online. Sai abu na 10 shine harkar da ya shafi YouTube. Misali ka dinga ƙirƙirar bidiyo ya zama ana sama talla a cikin bidiyon nan, YouTube suna biyan ka kuɗi, ko kuma misali ka samu kamfani wanda zai baka talla a cikin bidiyon ka samu ka dinga yi, ko kuma kai kanka ka dinga sai da wani product ta hanyar wannan bidiyon naka. Kuma bayan YouTube ma da sauran website da suke sa talla wanda zaka iya samun kuɗi da shi. So wannan shine hanyoyi 10 da zaka iya fara samun kuɗi ta online a wannan lokacin. Kar ku manta da liking da sharing ɗin bidiyon domin 'yan uwa da yawa su amfana da wannan bidiyon. Naku Abba sai mu haɗa bidiyon.